Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku Duniyar Soyayya. Shirin Duniyar Soyayya shiri ne da yake duba zamantakewa tsakanin ma'aurata, soyayya tsakanin saurayi da budurwa, alaƙar soyayya, rayuwa dai sai da soyayya. Wasu suna ganin cewa a yanzu soyayya shirme ce, yayin da wasu suke ganin cewa soyayya gaman jini ce. Kowane mataki ka taka sai da soyayya, saboda gaba ɗaya ita rayuwar ma duka soyayya ce. To masu kallon mu, a wannan makon ne Hafsat Ibrahim ne ce wacce zan ja ragamar wannan shiri na Duniyar Soyayya, inda a yau muka kasance tare da ɗaya daga cikin wato fitattu a shafukan sada zumunta, kuma za mu tattauna tare da bakon namu ne dangane da maudu'inmu na alaƙar social media da soyayya. Wane tasiri soyayya take yi a social media? Tana shuka abin arziki ne? Ba ta shuka abin arziki ne? Ana samun abin da ake nema ta hanyar soyayya a social media ko kuma shirme ne? Wane irin posting ya kamata masoya su yi, ko kuma ma dai gaba ɗaya bai kamata a ce soyayya ta alaƙantu da social media ba? To masu kallon mu, kafin dai mu shiga cikin shirin namu gadan-gadan, bari in bawo baƙon mu dama domin ku ji daga bakinsa. Barka da zuwa.
Barka da zuwa, Malama Hafsa.
To masu kallo za su so su san sunanka, dan in na faɗi sunan na san fitacce ne, to bana so a ji daga bakina, na fi so a ji daga bakinka.
Ok, sunana Yahaya Ibn Umar, wanda aka fi sani da Yahaya Umar Bush.
To Masha Allah, ga ka fitacce a shafukan sada zumunta.
Na'am.
Kuma ga shi maudu'in namu na yau ba komai za mu tattauna ba, alaƙar soyayya da social media. Shin social media tana da alaƙa ma da soyayya?
Social media tana da alaƙa mai ƙarfi da soyayya.
Tana tasiri kenan.
Sosai.
Kuna me ake ta launching ɗin 'yan mata, wata ta faɗo sai ka ji an ce wuuu ga wata fa zazzafa ko?
Eh, a'a.
Ban gane eh a'a ba.
Masu yi suna yi, marasa yi kuma ba sa yi.
Mu dawo ta fannin ka. Saboda ba cewa ne ka fallasa mun ba. Ko? Kuma ba cewa ne ka ɓoye mun ba. Amma zahirin abin za ka gaya mu.
Ok, ta fanni na kenan? So ta fanni na, idan ba zan manta ba, na jima ina harkar social media tun ma lokacin tana kwance sai wane da wane. Lokacin waya ma sai irin su Nokia, Symbian phones haka.
Tun ana 2go dai da sauran abubuwa.
Da su ake amfani. Yawwa, lokacin ana 2go. So tun a wannan lokacin an yi gwagwarmaya irin ta soyayya a social media.
Tun a lokacin da kuke ɗan fara ɗan abubuwan a social media.
Eh, tun a lokacin aka fara, masu yi suka fara, mu ma mu ma muka fara, kowa da kowa lokacin ya fara.
Ban gane masu yi.
Ai duk yawanci lokacin ba kowa ne ma ya waye da tura messages daga Facebook Messenger ba.
Social.
Saboda lokacin kafin zuwan su 2go ɗin dama Facebook ne wanda well known. So daga baya da 2go ya zo shi kuma, saboda kasancewar yana da sauƙi wajen tura saƙonni, so shi ne aka koma wannan harkar. So a lokacin nan mutane da yawa sun yi amfani da 2go wajen soyayya ko kuma yaudara.
Yawwa, dama kalmar da nake so ka dawo kai kenan. Soyayya ko kuma yaudara. Kenan soyayya ma gaba ɗaya abu biyu ce, ko soyayya ko yaudara. Me yasa ka ce haka?
Eh, dama sabida soyayyar gaskiya ita ce za a kira ta da soyayya, ta ƙarya kuma ita za a kira da yaudara. Kin ga ba wacce ba a samu.
Bambance mana, bambance mana.
So misali yanzu kawai ka samu 'yar mutane, ba son ta kake haƙiƙani. In aka ce soyayyar gaskiya, son da kake wa mutum domin ku kasance mata da miji.
Domin ka mallake shi ko?
Yawwa, daga ɓangaren mace ko kuma daga ɓangaren namiji. Idan aka ce kuma soyayyar ƙarya, son da kake wa mutum domin ka yaudare sa. Dama kawai kana yi ne na ɗan wani lokaci, in ka hangi wata wacce, yawwa, in ka cimma burinka ko kuma ka hangi wata wacce tafi wannan, sai ka sake matsawa wancan ɗaya wajen.
Shine don ka cimma burinka. Sai ka ƙara matsawa. To a ganinka masu yin soyayya musamman ta social media, kafin mu je ga alfanun ga rashin alfanu, me za ka iya tofawa a kansu gaba ɗaya a jimlance?
Eh, gaskiya masu yin soyayya ta social media mafi yawanci kaso mai tsoka a cikin 100 gaskiya ba wata soyayya ce da za a yi ta har a kai ga aure ba.
Aure ba. Kenan ta yaudara ce.
Za a iya kiranta da haka mafi yawanci.
Ko kasuwar buƙata za a ce.
Mafi yawanci, saboda kin san me yasa? Ta inda za ki gane dama ta yaudara ce, kawai daga misali ka buɗe DP mutum, kin buɗe DP mutum, kin ga a wannan gashi nan, yes, he's doing well, ya yi shiga mai kyau, ya sa hoto mai kyau, ya sa yawwa, kawai sai ki masa DM.
Ya yi shiga mai kyau. Filter ta fita, ya samu fa background.
Ba mamaki ma irin wanda irin an san shi sosai ɗin nan a duniya, kawai sai ki yi masa DM. Wani ma sai ya gama wulaƙanta ki tukunna zai zo ya kula ki daga baya, har a samu a ɗan yi exchanging contact, a koma a fara ta irin kamar su Facebook, irin WhatsApp, eh, sai a sauko WhatsApp, an samu contact ɗin juna kenan.
A gangaro dai zuwa other account.
So daga nan za a yi ta yi, za a yi ta yi, za ki samu wasu fa sun yi tsawon lokaci mai tsayi ana soyayyar, ba wanda ya taɓa ganin wani.
To me yake janyowa haka?
Kawai rashin hankali ne.
A kamar ya rashin hankali?
To ta ya za ka ɓata lokacinka akan wanda ba za ka samu damar ma haɗuwa da shi ba, balle ka san shi ɗin ne a zahiri ko ba shi ne ba?
To amma baka gani ana cimma buri, wata rana za a je garin masoyin?
Yanzu Ana iya, har a mistake number an sha yin aure. Mistake number, za ka kira number a je a yi mistake, sai a kira wanda ba shi ake so a kira ba. A in ya ji murya ta ɗan masa daɗi kawai sai a ɗan kira, a lafiya, na kira ne kawai mu gaisa.
Ƙarshe sai rabo ta haɗa.
A haka haka sai ki ga rabo ya haɗa. Ni na san auren da aka yi shi da mistake number.
Masha Allah, amma bai da yawa ko yana da yawa?
Ba shi da yawa, ba shi da yawa. So kin gani, sannan a koda wancan lokacin ma, lokacin su 2go ɗin, za ki ga mace ta turo ma hoto irin ta haɗu ta haɗu, sai ka je ƙofar gidansu sai ta fito, sai ka ga kamar ka fita da gudu. So dama a wannan lokacin masu irin wannan yaudarar, hikimar da suke yi, idan aka je aka tura yaro ko in aka kira a waya ta fito, sai a tsaya a can nesa. Daga ta fito an ga ba wacce aka gani a can 2go ɗin ba ne, kawai sai mutum ya ƙara wuta.
Kai ma ka taɓa yi kenan?
A'a, ni bata kai ga nan ba.
To yanzu a wannan gaɓar da muke kai, kana ta faɗin mata, mata, mata. A yadda kake bayani, hakan yana nuna cewa mata ne kaɗai suke yin ƴar birin-birin a social media. Su mazan fa ba kwa yi?
Kowane ɓangare da nasu. Maza suna yi, mata suna yi. Ai ba wanda shi ai laifi ai ba a ɗaukan shi a ɗora wani ɓangare guda ɗaya. Ai dole za ki samu a can akwai wanda suke yi, a nan ma akwai waɗanda suke yi. Sai dai abin da ya fi yawa shine ya fi yawa ka samu mace kawai ta kamu da son wanda bata taɓa ganin shi ba.
Ban gane Hausan ba.
Kawai za ku haɗu kawai sabida an ga yanayin rayuwarka ta social media package, za ta ga kamar you are doing well.
Social media.
Irin wannan bai da wata matsala. Kina ji, musamman kana yin hoto da waya mai kyau, ba a san wayan ma ko a ranta mutum yake hoto ba, kawai sai ki ga mace ta kamu.
To yanzu kai tsaye mu tafi kan batun su kansu mazan.
Mm, mm, mm,
Hanyoyin da suke bi wajen soyayyar ma a social media.
mm, mm,
Me kake gani dangane? Saboda yawanci musamman maza a yanzu idan ka ɗauka, za ka ga sun ɗauki abin kamar fashion ne kawai. Ka gane? Fashion ne a ce 'yan mata na tara 'yan mata, Allah Allah nake yi ma in ga wata ta min DM, na yi rashin, na zo na nuna wa abokanai na, an yi zooming an gani waye waye, an ɗan yi sharhi.
mm, mm.
Baka ganin wannan babban matakin da mazan suka ɗauka shi yasa su ma matan suka fara baran-baran a social media?
To kamar yadda kika faɗa, maza suna yin wannan, haka su ma matan suna yin wannan. Idan aka samu irin masu yin DM ɗin nan, su ma suna zuwa a nuna a aikin ga wane ya mun DM waye waye, saboda ta ɗaga class ɗinta a cikin ƙawayenta. Kin gane?
Ni dai ban ja da kai ba, amma a mata idan ka tara 90 daga cikin 100 ɓoye samarinsu suke yi, musamman a social media, saboda kina tsoron ki fito da wanda kike so kar wata ta bi ta following ɗin shi ko wani abu.
Eh. Mm, mm. A da eh, a ai baki san wani abu ba. Kina ji? Kina ji ba?
Mm.
Dama shi yasa yanzu hikimar da kuke yi mata, ai duk yanayin da ake ciki a ƙasar nan, ku kullum a cikin status ɗin soyayya kuke. Sai dai kin sanya kuke yi?
Mm-mm.
Idan aka sa hoton ko bidiyon na mutum, sai a rufe complete, a sa wani red.
Mm.
Za a rufe, ba za ka ga komai ba.
Eh. Mm.
Kai Mr. A baka san da kai ake ba.
Mm.
Kai Mr. B baka san kai ne ko ba kai ne ba. Kowa a cikin ku ba sa ba sa ba sa nunawa.
Amma kayan jikin mutum ba zai indicating waye ba ne ba?
Ba sa nunawa.
Yanayin jiki fa.
Eh, ba a nunawa, na gaya miki. Kawai rufewa za a yi, sai dai zaka ke ga kamar halaman movement na mutum ne ko kuma hoto ne a wajen.
Mm. Mm.
Haka ake yi. Ko kuma kawai a rubuta, kawai a ce ina kewarka masoyina. To masoyina wa? Kin gane?
Kenan ku wannan abun yana rufe ku.
Sun kai su 10, kowa yana nan zai yi comment. Ni ma ina kewarki, kowa sai ki ga inda za ki yanzu inda za ki ɗauko wayarki ki rubuta ina kewarka masoyina.
Eh, kowa ya ce shi ne. A'a.
Na yi imani da Allah kafin mu tashi a nan mutane wajen 10 sai sun miki reply da ni ma ina kewarki sosai.
Mm.
Kuma ba ɗaya daga cikinsu wanda da shi kike.
Wa ya gaya maka? Ai bari ka ji a yanzu.
A gwada mana to.
A'a, a'a, Yanzu kaga ba ni ce guest ɗin ba, kai ne guest ɗin ko? Kuma yanzu ba ka bari wata rana zan gayyato wata macen ta zo ta kare mata, ga mace ga namiji, sai in haɗa sai a ji waye mai gaskiya. Amma ni a wannan magana da ka faɗa, na san wata wacce ita saurayin da ya tashi yana santa, suna soyayya, da ya tashi babban mutum ne, sai ya turo mata hotonsa yana saurayi a maimakon son da yana tsoho.
Tsoho ya tsufa.
Ranar rana tsaka kawai kamar an ce ta ɗauki na wayar ƙanwarta, sai ta danna wayar ƙanwarta da namba, ta kira shi video call. Shi kuma da bai san ƙanwanin ba ne sai ya yi picking.
Sai ya ɗaga.
Kawai sai ta ga hoton, sai ta gan shi.
Sai ta ga sa'a na ne.
Gaba. Abin da nake so ka gane cewa ba iya mata ne suke lauje cikin naɗi ba, mazan ne suke, su suka koya musu matan, saboda abin da zaka fahimta.
To amma yanzu saboda mutum yana yin abu mara kyau kawai sai ka koya?
A'a, ka gane ma wani abu guda ɗaya, ko mu a mata mun san cewa idan har kika samu namiji da ya iya soyayya a social media, kin kaɗe. Ka gane? Saboda duk duniya, har namijin gasken da yake zuwa gurinki, za ki ji fa hankalinki da komai da komai yana kan wancan da baki san shi ba, baki taba ganin shi ba, tsakaninku da shi a waya. Ta iya yiwuwa ta bakin naka sai ya je bayan gidansu yake ɗaukan hoto, ƙila a jikin motar wani yake zuwa ya komai da komai, gashi muna gani a fina-finai. Amma baka gani mazan ku ne Ummul aba'isin duk wa'annan abubuwan da suke faruwa?
To kuma matan da kun sauƙaƙo da abin, ku ɗauka wane ba sai yana da kaza ba, wane ba sai yayi kaza ba, wane ba sai yayi kaza ba zan so shi, ba sai mai kaza ba, ba sai mai kaza ba. Da duk bai kai ga me mutum sai ya je gidan da ba nasu ba yayi hoto, in ya samu waje mai kyau yayi ko bidiyo ko hoto ko me, duk da ba zai kai ga wannan ba.
Kaga ka sa ban katse ka ba, ka sa na saki baki. To ai yanzu 'yan matan da suka waye ba sa ta riga, ba sa ta aljihu, ba sa ta me zaka bani, burinsu soyayyar gaskiya.
To suna ina? Mu irin wannan muke nema, suna ina?
In kai kanka yanzu idan aka duba shafinka, nawa idan ka tashi forwarding message kake yi, sai kai wa 'yan mata kusan shida.
Ni?
Sai ka turo musu. Ko ni ran nan ka turo min masoyiya, kafin na buɗe sai ka goge. Baka san kuma ni WhatsApp ɗina original ba ne ba, sai na gani.
Okay, to kafin ki buɗe sai na goge ba.
Kaga Yawwa.
To masoyiyata ta haƙiƙa na je turawa, sai na yi mistake na turo miki, shine yasa na goge. Kuma kin ga kuma ba wannan
Wannan me?
Wannan kin ga a tunda ana tattaunawa ta social media da alaƙarta da soyayya da sauransu, to kin ga yanzu kina amfani da WhatsApp GB ko kuma WhatsApp menene menene, kin ga wannan illegal hanya ce ta yin amfani da social media, saboda idan ma mutum ya yi kuskure ya turo miki wani abu na ɓacin rai, dole sai kin gani. To kin ga sai ki canza ke ma.
Kamar ya? To ai baka ganin cewa tun da dai soyayya kai da kanka ka ce tana da alaka da social media, kuma mata fa mu ake breaking, ba maza ba. Idan ba zan ɓoye maka ba, a yanzu akwai wani stage da 'yan mata ya kai a yanzu, idan har saurayi guda ɗaya wata mace ta yi nasarar yaudararsa, ba a tausayinsa, mata ma cewa suke Allah shi ƙara. Ka san me yasa? Saboda kafin namiji a yaudare shi so ɗaya, an yaudari mata biyar.
To yanzu in tambaye ki.
A layinsu ma ɗaya idan ya taho sai ya shiga gidansu wance, yana gama soyayya da wance ya dawo ya
Yanzu bari in tambaye ki.
Kar ka tambaye ni.
Yanzu to ki tambayi duka 'yan mata wanda suka kai munzalin a kira su 'yan mata. Yanzu ana cewa mace kina da saurayi, sai dai a tambaye ta fa samarin ki nawa.
A'a, to ai wannan kalmar
Saboda kin san rayuwar da ake yi yanzu ne? Yanzu kawai majority daga cikin 'yan mata ma sun ɗauki ɗawainiyar da iyayensu ne za su ke yi musu sun ɗora wa samari. Sai ki ga, ki dakata in kai.
Na ƙarasa.
Ki dakata. Sai ki ga kuma ba wani abu ne yake janyowa a yaudari mace ba, nuna kwaɗayinta ma musamman a wajen ɗa namiji. Sai ki ga wannan an yi saving number shi dama, wannan shine mai turo data, wannan shine mai turo urgent 2K, wannan shine mai turo shawarma, wannan shine mai turo na transport, wannan shine haka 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 haka.
Mai siyo shawarma. Wannan shine mai siyo biscuit, Chocolate.
Yawwa, wani kuma sai a matsa masa shine mai siyo biscuit. So duka ire-iren wannan abin shi yake janyo mu, sai ki ga
Sai kiga ba ka ganin cewa mazan ne suka saki tafarkin neman soyayyar gaba ɗaya? Ka gane guda ɗaya, ina zuwa. Idan har al misali yanzu ni ina da saurayi ƙwaya ɗaya, yana min duk abin da ya kamata, kana ganin zan je ga wani?
To shi saurayinki akwai ihsani a soyayya.
Amma wai ai ba an ce wai a ɗauki
To ai hanyar
liabilities 100% a ɗora wa wai saurayinki saboda kawai ya ce yana son ki.
To ai
Sannan ma kin san wani abu, shi fa soyayya fa, duk wanda yake son ka da haƙiƙanin gaskiya ma fa bai cika iya faɗa maka farar ɗaya ba.
Saboda me?
Haka soyayya take. In dai mutum A'a, ba wai wahalar da kai ba.
Sai dai ya ta wahalar da kai?
Sai dai ya bi wasu hanyoyi wanda zaki iya fahimta a hankali sai ya faɗa miki.
To me
Amma kawai daga na duk wanda zaki ga ya tare ki, ɗan mata ji mana, kawai na ganki ne wallahi na ji ina son ki. Ko mutum ya tare ki ya faɗa miki haka daga ganin ki kawai, bai san ki ba, bai san daga inda ya fito ba, fuskar ki yake so, bai san halin ki ba ai.
Au, dama a yanzu kana nufin matasa kuna soyayyar hali, kuna bin halin mace kafin ku so ta?
Ana bi mana.
Yaushe kuka fara?
A'a, dama ana yi, ba a taruwa a zama ɗaya ai, ba a gurɓacewa duka a tare a zama ɗaya ai.
Ana ragewa kenan.
A'a, za a samu kaso mai yawa ma a cikin abun nan.
Amma dai kaso da yawa dai kun fi tafiya ga kyalkyali.
A'a.
Kun fi son wacce za ku ɗauke ta. Shi sa fa mata yanzu a soyayya kaga.
To ai kina ji? Duk wanda kika ga ya je ya bi kyalkyali, ke ma da kika kyalkyalo kika fito ya zo ya bi kyalkyalin, biyu ce ta haɗa ai.
A'a, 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 a'a. Ba na yi musu ba, ba na ce wannan ba.
Okay, ɗaya ce? Eh.
Ka san menene?
Mm.
Ana cewa kamata dina ta dana ko?
Mm.
Duk abin da ka gani a soyayya, musamman daga social media zuwa soyayyar zahiri zuwa komai, duk abu yana zuwa akan daidai kasuwar buƙata ce.
Mm. Mm.
Ka gane?
Mm. Mm.
Idan kai burinka duk wacce ka gani, kai comment kai mata liking, kai comment kai mata liking, kai yan matan fa sun sani.
Mm. Mm.
Ka san da haka?
Mm. Mm.
Saboda wannan yawan liking ɗin da kake yi, dolen doliya wata budurwa za ta bibiyi wannan page ɗin naka.
Mm.
Saboda yanzu ma ni na gode wa Allah da Facebook da sauran abubuwa.
Ai akwai wata hikima ma da ake yi da baki sani ba. Yanzu misali kawai sai ka ga page ɗin mace ko kuma ki ga page ɗin namiji a social media. Idan kina so ya baki attention ko kana so ta baka attention, sai ka je ka bi dukkan wani videos da photos da ta yi posting a wannan page ɗin nata, duka ka yi like, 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 duka ka yi liking nasu. Ana yin wannan method ɗin, akwai masu bin wannan method ɗin.
Ka ce haka kuke yi duka.
Sai a yi liking ɗinsu duka baki ɗaya. Za ki ga in sun kai guda 100 sai ya bi ɗaya bayan ɗaya ko sai ta bi ɗaya bayan ɗaya duka, eh, ko jaruma ɗaya bayan ɗaya sai ta yi liking.
Jarumi kenan, jarumi kenan, jarumi kenan, jarumi kenan.
To za ka ce a wannan, za ta ce wannan ai akwai wani abu ai.
Da gaske ne sosai kuwa. Za a ce ga wani ya faɗo.
So kin gane? Amma ita kuma dama duk wanda dama ya zo wai ka ce wai a social media wai za ka haɗu da wai wacce wai kake tunanin za ta zama wai uwar 'ya'yanka.
Uwar 'ya'yanka. A'a, ba gaskiya ba ne.
Kina ji? Gaskiya, maganar gaskiya, soyayyar social media mafi yawanci kawai ana yin ta ne
For me?
a rabu lafiya.
Kamar ya arabu lafiya. A cimma kasuwar buƙata dai.
Eh mana, kowa ya tafi gidansu, ba a zo a tare a gida ɗaya a zama amarya da ango ba. Mafi yawanci gaskiya za ki ga mafi yawancin wanda suka shahara a social media idan sun tashi aure ba sa aure 'yan social media.
Sai dai su je su auri can best choice ko can wata daban.
Sai dai su je sai dai su je su auro wata wacce ku ba ku taɓa ganin fuskar ta ba ma. Mafi yawanci haka suke yi.
Saboda me? A'a, saboda sun shahara ne ko?
Sun shahara a me?
Eh mana, sun shahara a kasuwar buƙata.
Mm-mm. Ba wai sun shahara a kasuwar buƙata ba ne.
Ban ce kar ka ban ce ka fassara mun ba.
Kina ji?
Ina ji, amma kafin ka faɗa haɗiye, bari mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗora.
Kina ji ba? Mm-mm. Eh. To shi kenan.
To masu kallo, kuna tare da ni Hafsat Ibrahim, inda na kasancewa da ku a cikin shirin Duniyar Soyayya. Shirin da muke duba abubuwan da suka shafi masoya a zahiri. Soyayya gaskiya ce, soyayya gaman jini ce, duk inda kake soyayya na biye da kai. Ko da kwa ka mata fushi, dole akwai sanadin da za ka yi ka dawo. Matuƙar kai ɗan soyayya ne, dole za ka samu soyayya. Ba wai mun kawo ƙarshen shirin namu ba ne, a'a, za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗora.
Albishirinku masu kallonmu, muna farin cikin sanar da ku cewa za ku iya kallo tare da sauraron labaran Tozali sau biyu a kowane rana. Za ku samu rahotanni daga sassa daban-daban na gida Najeriya, ƙasashen Afirka, labaran duniya, wasanni, kasuwanci, tsaro, siyasa, har ma da labaran nishaɗi. Za ku iya kallon labaranmu na farko da misalin ƙarfe 1:30 na rana zuwa ƙarfe 2 na kowane rana.
Haka zalika za ku sake kallon zafafan labaranmu da ɗumi-ɗumi da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na kowane dare. Jin daɗin ku shine namu, Tozali TV, idonku a ko'ina.
To masu kallo, barkamu da dawowa bayan mun ɗan yi ratse wato daga hutun takaitaccen lokaci, kuma yanzu shirin namu na Duniyar Soyayya zai ɗora inda nake tare da Yahaya Jami'a, wato jami'ar social media, ko in ce Yahaya Umar Bush wanda aka fi sani. Kuma a yau muna tattaunawa tare da shi a cikin shirin na Duniyar Soyayya dangane da alaƙar soyayya da social media. Kamar yadda masu bibiyan shafukan sada zumunta suka sani, wato yana ɗaya daga cikin fitattu masu amfani da shafukan sada zumunta musamman ma a nan babban birnin tarayya Abuja. Kuma 'yan mata da yawa suna yawan comment, suna yawan liking. Ban sani ba ko kai ne kake musu shine suke dawowa suke maka.
A'a, su abin da ya burge su ne.
Me ba?
Ai kika ga an yi comment ko an yi like, in dai har mutum ko ya tsaya ya biyu, ai abu uku ko biyu ka tsaya ka kalla ko kuma ka yi tsokaci ko kuma ka yi liking abun, to kaga abin da ya yi maka ne ai.
Ka san me ni tuno? A me ya maka? Kaga fa ina zuwa.
Mm, mm,
Yanzu idan ka ɗora wani bidiyo naka a social media, kana samun aƙalla mutane nawa su wannan su bi?
mm. Su kalla kenan? To gaskiya ya danganta, kin san su mutane wani lokaci.
Ka yi estimating, ka ce wannan aƙalla kaza suna kalla.
Views gaskiya ana samun views sosai. Ana samu kamar daga 15,000 haka abin da ya sama.
Mata nawa ne a ciki?
Ai su suka fi yawa ai. Sabida ku ne kullum kuna cikin gida, kawai za ku yi waya a turo muku data, kawai ku yi ta hawa TikTok, ku hau Facebook, ku hau menene menene duka.
Ta tabbata kenan, ta tabbata kenan.
Ai ku kuka fi yawa a social media ma ai.
Me yasa muka fi yawa a social media?
Ku ai ko da yaushe kuna nan, kuna nan a social media kuma kuke neman soyayyar gaskiya?
Muna neman soyayyar gaskiya ne. To menene a ciki?
A'a.
Au kenan kana nufin babu wannan dai.
Ɗaiɗaiku, ɗaiɗaiku za a samu, ɗaiɗaiku za a samu.
Hakan fa da ka faɗa daidai yake da ka ce 'yan matana na social media duk ku rabu da ni.
Amma to ina da wasu 'yan mata a social media ne. Eh, 'yan mata na social media duk ku rabu da ni. Idan akwai, idan akwai,
Haka ka ce? Ba ruwana. Kai ka faɗa idan akwai, idan kuma babu fa?
idan akwai. Eh. Idan babu shi kenan tunda babu ai.
Haba, kai da kanka ka san idan har da babu 'yan mata a social media, daga baki ɗaya babu social media, ko akwai ta?
Ai shi ne na ce miki ku kuka fi yawa ma ai.
Me yasa muka fi yawa?
Sabida ku kuna zaune a gida, you are less engaged. Kawai waya za ku yi a turo muku data, duk da yadda data yanzu ta yi tsadan nan, za ku dole mutum zai tura in yana so a ɗaga kiran shi ko in yi message a mai reply. Da gangan ma wani lokaci in kika kira, in ka kira kawai sai ta kashe datar. Bam. To, ka san sauran fa.
To, sai ta ce me?
Sai a kira ka amma flashing. In ba mai kira ba ce za ta yi flashing. In ta yi flashing, miss call.
A flashin ma za ta yi? Ba ka sa mata kati kenan.
Miss call za ta yi maka. In ta yi miss call in ka kira, ai biyu ce za ka yi. Za ka sa kati, za ka sa data.
Kuma asusu.
Mm. Eh, to kamar yadda muke magana akan alaƙar social media da soyayya. So social media ta ba da gudummawa sosai wajen soyayya. Sai dai kawai matsalar da aka samu, ana yawan samun soyayyar da ba ta gaskiya ba. Amma social media dalilinta yanzu da idan ka yi ba mamaki in ka yi waya da mace yanzu sai gobe wani ko sai jibi. Amma dalilin social media yanzu za ki samu akwai wanda duk bayan minti kaɗan sai message ɗin budurwarsa ya shigo, shi ma sai ya tura mata message, sai ya an samu communication, dangantaka mai ƙarfi a dalilin social media a soyayya.
An ƙara samun dangantaka ta ƙara.
Sai dai kuma maganar gaskiya soyayya ce, eh, sai a hankali.
Sai a hankali.
Ta gaskiya ba ta wuce yawa ba.
Mu je kan ƙalubale. Mu je kan ƙalubalen da soyayya a social media take fuskanta musamman a wajen ku ku maza. Tunda ku maza ku ne kuke ba da soyayyar, mu mata naci ne da mu, ko ba haka ka faɗa ɗazu ba? Ka ce sai ka samu mace ta yi ta naci, ita za ta kirawo ka ta sa ta maka status duk don ta faranta maka rai.
Mm. Eh, musamman, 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 musamman idan tana ganin Kamar akwai ci a wajen tana ganin kamar kai baka da wata matsala kawai.
Kamar ya? A'a, in tana gani dai kamar dai wannan rabbana ɗinta ta hau ne.
A'a, ai ba ku cika bin rabbana ta hau ɗin ba ai.
Eh mana. Kamar ya ba mu cika bi ba.
Mata kun fi ganin ƙyale-ƙyale a bi.
Ai daga ƙyale-ƙyalen ake siyo soyayyar, ko ba haka ba?
A'a.
Ba haka kuke yi ba?
Kun fi ganin ƙyale-ƙyale ku bi. In kuka ga mutum dama yanzu misali idan kina cikin, kin san da yake mata za su kafa live a TikTok suna yi, idan mutum ya ce miki zan kai ki Saudiya, yadda ake yi sai ki je ki ziyarci page nashi ki gani fur, ki ga ya yanayin yanda yake abu, lalle wannan ya kai kanshi tukunna zai iya kai ki.
Da haka ake yi kenan.
Eh mana.
A ƙalubale kenan.
Eh mana.
To wane irin bayan wannan ƙalubalen kana ganin cewa idan zaka samu wata dama zaka iya hana soyayya a social media ko kuwa?
Idan zan samu dama, ba hana soyayya zan yi a social media ba. Abin da zan yi ƙoƙarin yi shine
Me zaka Tsaftace ta ko tantance.
tsaftace ta yadda daga an haɗu shi ai dama matsalar da ake samu a soyayya a yaudari mace ba wani abu ba ne. Idan mutum ya ce miki yana son ki, sai ka ce zo gidanmu.
In yana nesa ne fa?
Ya haƙura da ke.
Ya haƙura.
To ya za a yi? Yana nesa ba za a haɗu ba kenan.
Ai garin masoyi baya nisa.
Haka ake faɗa, amma yana nisan a zahiri ai wanda ba zai haɗu yanzu mutum, okay, mutum yana can a wata ƙasa, ke kina nan, kawai ya ganki ya ganki ya ce yana son ki.
Baka ganin akwai apps yanzu ma da suka fito na haɗa aure sosai?
Ba abin da babu yanzu haka kullum ana nan ana cikin live na haɗa soyayya dai, ba na haɗa aure ba, na haɗa soyayya.
To ai ba daga soyayya ne ake gangarowa je auren ba?
Eh, wata ba.
A wata ba haka ba ne?
Soyayyar ai kala kala ce ai. Okay, yanzu kawai saboda mutum ya sa ai kwanan nan ana yi a Najeriya ma ai, sai ki ga kuma wai ba za ta taɓa faɗan matsalar ta ba, sai a ce age, sai a ce 20, sai a ce blood group, AA, blood group, sai a ce ko AB, mata yawancin ku AB ne, sai a ce genotype AA.
Blood group, genotype, eh, genotype AA ko AS, eh.
Kina ji? Kina ji? Sai a ce kamar career, eh, sai a ce kamar career, sai a ce sai ta faɗi wani course da ta yi haka.
Eh, sai kariya. Sai ta faɗi course ɗinta.
Sai ta faɗi course ɗin haka, occupation waye waye, ba za ta faɗi matsalar ta ko ɗaya fa.
Inda occupation. Akwai. A'a, ana faɗa.
Okay, me ta faɗa ita?
Akwai a'a, ana faɗa saboda ina jin ko na faɗa ko na cike ko ban cike ba, na dai sani. Akwai zaki faɗi halayyarki da irin mijin da kike so?
To akwai wadda kika ga ta ce ni tsaya, akwai wadda kika ga ta ce ni ina da saurin fushi a rubuta halayyar nan.
Sosai ma kuwa.
A'a, ni ina miki magana ne yanzu in na zan nuna miki duka waɗanda suke irin wannan abun.
App ɗin.
Saboda idan na ga wannan abun ina yin comment zan ce a'a, ni gaskiya ban son wanda kawai 100% komai normal. Ai ba a samun ɗan adam haka ai.
A'a, to ai ita bari ka ji.
Ɗari bisa ɗari a ce kai kawai baka da damuwa.
A yanzu su matan suna faɗin zahiri ma.
Ko kawai sabida tana neman wanda za su yi soyayya ne shine za ta lissafa waɗannan abun haka.
Soyayya ko kuma aure, kar ka manta fa duk macen da ta tasa har ta yi maka hello hello so biyu, ka riga ka san me ƙudurinta.
A'a.
Why not ku mazan a social media ku ringa ɗaukan wani salo mana, da zarar yarinya ta maka magana ɗaya biyu, kai ma ka yi ɗaya biyu, kafin a ji wani dogon chatin kai maza kai mata magana cewa zan turo gidanku.
Okay, mace.
Idan da gaske ne ai za a rage.
A'a, a'a, a'a.
To ban gane a'a ba.
Dakata. Hanyar magance abun kawai su matan ne za su ce daga ka musu daga kin san yanzu yanda wasu ma suke yi idan ba sa so ka yaudare su, sun san suna iya gane wanda kawai ba auren su zai ba, yaudarar su zai. Kana mata magana za ta ce ma ni matar aure ce, in dai kai ba fasiki ba ne dole za ka haƙura da ita. Ta ce maka kai ni matar aure ce, dole za ki haƙura da ita.
A'a, to ai bari ka ji, bari ka ji, idan ka ji mace ta faɗi hakan, ai kuma ta kashe wa kanta kasuwa. Saboda kai da bakinka ka faɗa ka ce akan yi aure a social media.
Ba wai kashe kasuwa ba ne. Ba wai ai shi kowa ya zo ka karɓe shi ba shine ɗaguwar kasuwarka ba ai.
Wai tsaya ma a wannan maganar da kai in tambaye ka, me yasa mace in tana social media zaka ga 100% in ta tashi ta posting maza za su ruruta su yi ta wu kin yi kyau waye waye, amma kuma a cikinsu idan za a bi kusan biyar daga cikin a bashi in 10 sun mata comment kaza kaza kaza, idan za a kamo guda biyar daga ciki a ce musu su zo su aure ta ko ba sadaki saboda mugunta irin tasu, sai su ce a'a.
Eh. Ba saboda mugunta ba ne. Ki tsaya.
Amma idan comment ne ko idan laifi ne sai na kai ka tukuna, saboda akwai abokin aiki na kullum kullum zai bi bidiyon ita yarinyar, yana gani tana hawa ta ɗan yi yan raye-rayenta ta yi mai ya kuma ta yi har magana yake ya ce duk duniya a TikTok ina bala'i yarinyar nan tana burge ni.
Ki tsaya ke yanzu tsaya. Okay to. Sai yayi like, yayi comment. Amma in aka ce ya aure ta ba zai iya auren ta ba. Yauwa, to kin ga a TikTok ya ce ai ya specify ya ce a TikTok.
Tana burge ni. Amma kuma ana haka na ce to kai following ɗinta, sai ce a'a ai ba kai wannan ai ba.
Wai ba aure zai yi ba, aurarta zai ba. Wai kai ya zayin auri wannan yarinya?
Yauwa.
To ai mugunta ne.
A'a, ba mugunta ba ne, dakata. Ke me kika fahimta dama da followers?
A'a, in dai zan burge ka, za ka mun comment ka yabe ni, me yasa ba za ka zauna da ni ba?
Eh, aini abin da nake fassara followers, tarin maziga. Tarin maziga za su yi ta ziga ka ka ci gaba.
Tarin masoya dai, tarin masoya.
A'a, tarin maziga za su yi ta ziga ka ka ci gaba da abin da kake yi. Mai kyau ne ko mara kyau ne. Kin gane? Sannan yanzu idan mace ta ɗora hotonta a social media, ta inda za ki gane tarin maziga ne, duk masoyinka zai faɗa maka gaskiya, haka ne ko ba haka ba ne? Yanzu misali mace ta ɗora hotonta, Allah ya kiyaye, akwai ɗan tsiraici a ciki. Daga nan zuwa minti 5 ki ga irin like da comment da za ta samu. Wannan yana nufin ƙaunarta suke yi?
Ha, ƙaunatu suke mana tunda sun kashe datarsu, sun kashe lokacinsu, sun yi mai wu ne mai 100% ne.
A'a. To, okay, to sai ta tsaya sai ta ce kuma a cikinku wani ya fito wanda zai aure ni, kiga akwai wanda zai je ce zai aure ta?
To ai shi sa na ce muku mugwaye ne ku.
Shine na gaya miki ba mugunta ba ne, ya danganta da me kuka yi ne, me kika yi, me kika tsinana.
In ba mugunta ba. Idan za ki fito ko wa'azi za ki fito kina yi, shi wani bari ki ji maganar da zai ce cewa zai yi kin bar wayanki a buɗe, kin bar kaza, ba burinsa me kike cewa ba, burinsa wannan surar taki da ta fito.
So shine ta inda za ki gane, kina ji? Eh, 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 mm, mm, mm.
Ba zai ce a'a baiwar Allah turo min adireshin ku zan zo gidanki a magana aure kin burge ni wai wai, a'a ba wannan ne a gaban ku ba.
To yanzu ke dama, a'a, yawwa, yawwa, to ke yanzu dama da ke da za ki je yin wa'azi, ina ke ina barin wani waje a buɗe.
Eh. A'a ban gane ba. Ai page ɗi a'a wa'azi za ta yi dai ina nuna maka.
Wa'azi za ki yi fa. Eh, to wa'azi za ta yi, ya za ta bar wani waje a buɗe?
Tsaya ka ji, tsaya ka ji, tsaya ka ji.
Mm,
Shi social media da ka gani, idan har za ki zauna ba 'yan mata ina nufin kowace ta san me take posting.
mm, mm,
Duk abin da kika yi posting ke kika siya wa kanki, amma kuma ke da kanki zaki tsaftace posting ɗinki.
mm, mm.
Saboda mu mata muna da wani abu, duk abin da zaki posting zaki iya yin shi a zahiri, ko kuma maza ba kwa wannan.
Yanzu kin san akwai wata yarinya da take yin wani abu, Allah ya mata albarka, a social media daga Facebook, TikTok. Wallahi in kika ga mazan da suke ruruman son su aure ta.
Duk a baki ne, na san ta takwarata ce, na san face ɗin, ni ma ina binta.
Wallahi a'a, ki tsaya, ba a baki ba ne. Allah ba a baki ba ne.
Ban ƙi taku ba, ban ƙi taku ba, ban ƙi taku ba, ban ƙi taku ba.
Ba a baki ba ne. Eh,
Ita da kanta ta san inda gizo ke saƙa. Ka gane?
eh, ba a baki ba ne.
Kar ka manta kamar yadda ka faɗa, maza kala-kala ne a social media, ni ma na yadda da wannan.
Mm, mm, mm,
Da ban ma yi niyyar tofa ba, to ganin kana ta ɗora wa mata laifi, kana ta kuma ku ne ummun aba'isin laifin.
mm,
Idan wa'azi ya miki yawa a social media, kin san hanyar da kika biyo.
mm, mm,
Idan comment ya miki yawa, kin san hanyar da kika biyo. Amma kuma akwai wani abu da ake cewa jan hankali.
mm, mm,
Idan kika yi posting yau, kin sa dama idan ɗabi'ar ki sai juma'a juma'a kike ɗan shiga mai kyau ki saka.
mm, mm, mm,
Wannan ana gani za a ce juma'a, juma'at mubarak waye waye waye.
mm,
Amma idan sauran akasin ya zo, za ki ɗan yi surace surace, nan ma za a saurare ki.
mm, mm, mm.
I liking, I comment ko?
To, kin san, eh,
Me yasa wancan wannan mai bidiyon na juma'an baya samun mutane da yawa sai wancan da kika yi shashancin?
mm, mm.
Bari ka ji. Duk duniya an yadda Murja ta fi kowa masoya.
Shi ne na gaya miki. Shi ne na ga ta fi kowa maziga. Ba son ta suke ba, duk mai son ka jama'a zai faɗa maka gaskiya. Zai faɗa maka gaskiya.
To shi kenan, na ji.
Maziga, maziga daban, masoya daban.
O kenan maziga ake samu a social media ba masoya ba.
Eh, maziga ba a'a. Maziga dai. Za su idan abu mai kyau kake yi ne suke ƙara ziga ka, wannan su ne masoya.
Idan a mace ne kenan. Mm. Mm. Mm.
Idan abu mara kyau kake yi suke ƙara ziga ka, wannan su ne maziga.
Mm. Mm. Mm.
Ba zan ƙara sauran abun ba.
Mu dawo kan abin da ya shafe ka.
Eh, mm.
Wannan soyayyar da ake yi tsakanin Umar Bush da wannan balarabiyar a social media.
Kin san kuma wasu, eh, ina zuwa kafin mu je nan. Kin san kuma wasu abin da suke yi za su yi maka bad comment. Kin san me yasa wasu suke yin bad comment? Idan ka yi posting abinka, attention suke nema.
Saboda me? Eh sosai kuwa.
Kina ji? Yanzu haka kawai, yanzu ranar muna yin live da ni da Umar Bush. Wani ashe ya yi ta cewa an ɗauko shi, ban ɗauko shi ba. Kin san me ya ce mu?
Me ya ce?
Sai ya ce Yahaya abu ta kazar ubanka.
Ah, to hakan da ya maka shine daidai, shi zai sa hankalinka ya je gare shi.
Eh, a'a, ki tsaya mana. Ai to, ai ina da hankali ai. Kina ji?
Mhm.
Shi ɗin ma wannan ɗin kin san ya aka yi na gani abin har ya ɗan yi nisa, sai na dawo na yi scroll down down haka sai na gani.
Mm.
Saboda wani yanzu Mutanen da suke gani suna da yawa, baka isa ka biya wa kowa bukatarsa ba. Kowa yana so ka ɗauko shi, kuma duka duka mutane nawa ake ɗaukowa a wannan live ɗin, amma mutane ba sa gane haka.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Kina ji?
Mm.
Sai na ɗauko shi, sai na sa sauran duka suka yi muting.
Mm.
Na ce da Allah ku bar ni da wannan, gashi abin da ya faɗa. Dama sai na karanta ma abin da ya faɗa. Zagi mai kyau ya yi min. Na ɗauki san shi zagi ai ba a koyan sa a makaranta.
A'a, sosai kuwa.
Ko ina an ka tashi kawai digiri ne, digiri ne da kai na zagi.
Ni ya ma burge ni.
Eh, ba wani abu. Sai na ce masa to dokar shigowa gidan nan namu, da na so bambalasta zan masa ma kafin ya shiga ma, kafin bassa yayi magana. Zan tambaye sa shekarunsa nawa.
Mm. Mm. Har wani ƙa'ida ne da ku kenan.
Na san lalle lalle wallahi na fi sa shekaru. A'a, a kansa zan sa ka'idar. Zan tambaye sa shekarunsa nawa, zan masa wasu tambayoyi.
Mm.
Sai in ce to kai yanzu ya na girme ka kuma za ka yi min irin wannan zagi?
Mm.
To sai na bar wannan ɗin, ina ce masa shekarunsa nawa, sai ya ce dan Allah ka yi haƙuri.
Mm.
Na ce na yi haƙuri, na ce amma ina so in nuna maka wani abu.
Mm.
Na ce ba wai zagin da kai ne yasa na ɗauko ka ba, wa'azi nake so na yi maka shi yasa na ɗauko ka. Kuma ina gama yi masa na sauke shi.
Mm. Shikenan.
Shikenan.
Amma ai shi ka cika masa burinsa tunda ka ɗauko shi.
Ina na cika masa burinsa? Ai bai samu abin da yake so ba. Ai da Umar yake so ya yi magana ya tsokani Umar, bai tsokani Umar ɗin ba ai.
Yanzu dai mu je wannan soyayyar da ake ta yi, da ake ta yi, da ake ta yi, da take ta burge masu bibiyar ku a shafukan sada zumunta.
To.
Ba kwa ganin cewa wasu masu irin wannan ɗin su ma za su yi sha'awa su je su ga Balarabiya su ce suna so? Ba kwa ganin cewa kuna kunna wata wutan ne a wata wutan?
A'a, ba wai wata wuta ba ce ba ai. Kowa ya ɗebo da zafi bakinsa.
Mm.
Daidai ruwa daidai tsaki.
Mm.
Ba zai yiwu ni yanzu in tashi in je wajen wacce tafi ƙarfi na in ce ina son ta ba.
Mm.
Na san abin da ba zai yi ne ba. Akwai matar da daga ka ganta ka san tafi ƙarfinka.
Mm.
Sannan akwai mijin da ke ma daga kin gan shi kin san cewa wannan ba mijinki ba ne.
A so
Shi yasa idan kuka kai mace gidanta, akwai wasu kalma da ake faɗa kala biyu in an kai mace gidanta.
Mm. Mm.
Idan gidan Allah sarki aka kai ta, kamar ni, kina ji?
Zama ne. Sai a ce mm.
Sai a ce Allah ya ba da zaman haƙuri, Allah ya ba da zaman lafiya.
Mm. Mm.
Idan gidan attajiri aka kai mace, sai a ce Allah ya sa gidan zamanki ne.
Na ce Allah ya sa matar gida ce.
Allah ya sa matar gida ce, Allah ya sa zaman gidanki ne.
Mm. Mm.
Kuma ki bi ki gani haka yadda kika ji abin nan haka kuke faɗa.
Mm. To ai ka gane, a'a ba haka ake faɗa ba, da akwai dalilin da yasa ake faɗa. Ka san me yasa? Saboda fitintunin nan na zamani. Yawanci kuma social media da ka gani ita ke janyowa iyayenmu suke wa'innan abubuwa. An kai ki ɗan gidanki ɗan ƙarami, ba na ce ɗan ƙarami ba, ɗan dai rufin asiri daidai dai wanda kika aura.
Mm. Mm.
Kin zo kin hau social media, kin zo kin tsinci trending babban gida, ana life, ana menene, ana menene.
Mm. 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 Mm.
Ƙarshe hankalinki sai ya tattare daga wannan gidan ya koma wannan social media nan, kuma ki ringa harin ke ma irin wancan gidan.
Mm. Mm. Mm.
Ki ga bata fi ni kyau ba, bata fi ni komai ba, bata yi waye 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 ba.
Mm. Mm.
Ƙarshe kina wannan gidan sai ne zaki ji an ce to ai ta haƙuri. Wannan haƙurin da aka ce ki saboda haƙurin wannan zaman ne. Shi kuma wancan haka ne. Kai da kake maganar kuɗi ko waye waye,
Allah ya sa gidan zamanta ne.
ina so in nuna maka cewa su matan ai ba su ake yi wa ba, mazan ne ya saka ake yi.
Wallahi na jima abin nan ina yi. Mm. Mhm.
Ka gane?
Mm.
Mazan ne ya sa ake. Kuma idan mazan kuka gyara masu social media, kamar ya muna da rikici.
Ka ai mata kuna da rikici da yawa. Mm, mm.
A karkace mata muna da rikici.
To shine.
Mazan suna da rikici.
Eh.
Tsaya ka ji, dan rikicin ya mace fa gaba ɗaya a tafin hannun namiji take.
Mm.
Ka yadda ko baka yadda ba?
In tana son shi ba?
Ban gane in tana son shi ba.
In tana son shi kan ai a tafin wani waje take.
In ba ta son shi, ya kyautata mata, in ya kyautata mata a hankali a hankali.
Kin ga idan mace ba ta son ka, wata kyautatawar ka duk ba za ta sa ta so ka ba.
Me na gani? Ko da a social media ne?
Social media dama nan kyautatawan ake zuwa ai.
Ka ɗora ta a status ɗinka, ka kunna mata kiɗa, ka sa mata kiɗa.
In marar wayo ce sai ka mata hikima ka sa ita kaɗai za ta yi viewing. Sai ka sa ta ka ce masoyiya ta wace ce wace ce, shikenan sai ta je.
Au, yauwa, kawo mana ƙalubalen da ake samu da kuma hanyoyin da ya kamata idan kina da saurayi a social media, kina da samari da yawa a social media, kuma kina son na gaskiyan ya gane da shi kaɗai kike yi, wane dabaru ne ya kamata mata mu sani don saboda mu ɓoye daga wancan mu bayyana iya wancan ɗin?
Mm. To ai shi
Tunda an ce da ɗan gida akan ci gida ko?
mata ma masu kishi ba su cika saka saurayinsu wai su yi status da shi ko su posting nashi a social media ba.
Ka dawo magana ta kenan da na ce idan har ka ga mm, mm, mm,
Kina ji? Haka su ma mazan duk mai kishi. Sai dai akwai wanda kin san wani ya yarda da wani Irin ka so wata kyakkyawa kai a ganka da ita ko kuma ka yi status da ita yana ɗaga maka kimarka a idon duniya.
A gane cewa sosai kuwa kimarka yawwa, don haka idan ta faɗo za ku ji kun ce wuu.
To ni kuma baƙin ciki na in sa ta ma wani ya ganta.
Kamar ya ka sata wani ya ganta.
Eh, ya zan sa wacce nake ƙauna kuma wani ya ganta ya je ya faɗi wani abu ko ya zagaya ya je ya fi ni baki ya ƙwace ta.
Ah. Ta ina zai zagaya?
Zai iya accessing,
Ta hoton ko kuma kai gaba ɗaya za ka miƙa mishi status ɗinta za ta yi, ka sa number ta, ka sa me, ka sa ta yaya?
zai iya nema, zai a'a, a'a, a'a. Wallahi, wallahi yanzu ke kin san in kika ga hoton mutum kina son shi, duk inda zaki yaɗa shi a duniya ki samo lambar sa sai kin yaɗa.
Ka a'a yanzu sai dai kai ka gaya, ni ban sani ba.
Ai akwai 'yan dabaru da suke yi, ai kuke yi ake yi.
A'a, to wace dabaru ake yi?
Mutum in ka ga mace, ai akwai wanda zaki same su zai wahala idan mace tana gari kuma a ce fitacciya ce, ba su santa ko ba su san wani wanda ya santa ba.
Wane dabaru ake yi? Mm. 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 Ban gane ba. Kamar ya idan mace fitacce, akwai 'yan mata yanzu, ina zuwa barin baka misali.
Yanzu musamman kin ga eh
Misali yanzu 'yan mata 'yan fim ai fitattu ne. A ina ake samun su? Ya fi komai wahala. Ko da kana da su a social media.
Samun number nasu? Samun number nasu ya fi komai wahala?
Eh, ko kai a gurinka bai fi wahala ba ne ba.
To, kin san ita Najeriya kusan dukanmu za ki ga kamar waje ɗaya ne.
Duka me?
Za ki samu in dai mutum ya fice a Kano, Kaduna, Abuja, to zai wahala ki tara mutum 100 ba ki samu mutum ɗaya wanda ya san shi ko biyu a ciki ba.
Mm. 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 A social media?
In dai ya yi fice mutum a ce ka yi fice Kano, Kaduna, Abuja, a yi taron mutum 100 a ce a faɗe ka a ce ba wani wanda ya san ka a ciki, zai wahala, musamman mace ko kuma namiji fitacce.
Mm. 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 To, masu kallo kun ji wani karatu sabo. Amma mu tambaye ka, wace hujja ce ta sa ka ce zai yi wuya ka tara mutum a social media?
Ina ji.
Bari in baka misali.
Mm,
In ɗauko maka da mutum na kusa da kai, Umar.
mm, mm,
A social media an san shi, amma kuma ganin shi wahala yake yi.
mm, mhm, mm,
Samun shi wahala yake yi. Har ma ku da kuke jikinsa in ba ta ku aka ba ba zan manta ba ko ni a shirina na daga yanar gizo ba yadda ban yi ba akan na gayyace shi.
mm, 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 mm.
Ganin shi ya gagare ni, muna gari ɗaya waye waye. Kai kuma ka ce baya wahala, me yasa ka faɗi haka?
A'a, wai samun wanda ya san shi baya wahala.
Mm.
Kuma in kika samu wanda ya san shi, daga nan in kika bi channel za ki samu, za a kai ki har yadda za ki gan shi ko kuma ki samu nambansa.
Mm. Babban magana, social media ta ƙara aiki kenan.
Sosai.
Yanzu duba da karatowar lokaci a gaban mu ta ƙarshe, wane kira ko kuma wane wa'azi za ka yi ga mu matasa musamman a social media?
Mm,
Kuma ina so idan ka tashi kai in za ka yi, ka yi magana da ni zan amfana, kai ma da kanka za ka amfana.
mm.
Kar ka ce min wani ku mata ko ka ce wani maza.
Ko in ce ku matasa.
Yawwa, ka ce mu, yawwa na yadda ka ce mu matasa ya kamata mu yi kaza, mu yi kaza, mu yi kaza.
Ok, ku matasa.
Eh, ina nufin ka faɗa mana hanyar da ya kamata mu bi mu amfanar da soyayyar mu a social media ta yadda za mu ci ribarta.
Okay.
Ba wai mu ta tara tarkace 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 ba.
Mm.
Kuma na gaya maka ciki fa har da kai.
A tarkacen naki?
A'a, a kiran da za ka yi gaba ɗaya.
Eh. Ok. So, ni dai gaskiya kiran da zan yi ga matasa musamman masu yin soyayya ta social media shine su tsarkake niyyarsu ta kowane ɓangare, daga ɓangaren mata, daga ɓangaren maza. Kar ka ga 'yar mutane ba son ta kake na haƙiƙani ba.
Allahu akbar. Mm.
To wai ni abin da yake ban mamaki ma, ta ya kawai daga ganin hoton mace kawai za ka ji wai har kana son ta, ka ce za ka yi ko ka bi ta da sauransu haka. Ke kin san wannan soyayyar ba wai irin waccan ɗin ba ce. To amma dai kuma mene dai mutum in yayi hakan ma dai, eh, ya tsarkake niyyarsa, sai mutum ya tsarkake niyyarsa.
In Allah ma yayi ya tsarkake niyyarsa, in Allah ya sa ya kamu da shi to.
Kin ga musamman yanzu gashi azumi yana gabatowa, da kowa da kowa muna kira gare shi ya tsarkake abin da yake yi a social media.
Mm. Mm. Mm.
Ana ɗaukan waɗanda suke social media da su ake mana jam'u mu musamman mu mutanen Arewa.
Gaba ɗaya.
Duk wanda ya fice a social media yanzu aka tashi za a ce duka haka muke.
Sosai.
So da Allah duk waɗanda suka yi fice a social media, da Allah azumi yana gabatowa sai mu dage mu tsarkake abin da muke yi. Ko ma me kake yi da sai ka daina shi. Tunda dai kowa ya yarda dai azumin nan ibada ne, yana ɗaya daga cikin manya manyan ibada wanda Allah ne ya ce ni kaɗai na san ladan da zan ba da na azumi.
Mm. Mm. Wani zai ce dama ka san wannan.
Kina ji?
Haka ne, ina ji.
Wani haka Allah ya faɗa, shi kaɗai ya san me duk sauran abu ana faɗan lada nawa za ka samu, amma azumi ya ce ya bar wa kansa. So kin ga ba ƙaramar ibada ba ce. A ce tun da safe, tun da asuba baka ci komai ba har rana ta faɗi.
Kuma a daina soyayya. Ai ta ibada.
A'a, soyayyar in ta gaskiya ce a yi ta. In dai ta aure ce ai duka shi ma ibada ne ai. Da aure da azumin duka ibada ce.
To
To idan ta gaskiya ce a yi ta, amma ta ƙarya a batta, in azumin ma ya wuce a ƙara barinta, a batta har abada.
kawai a daina ma.
Eh, a daina ta.
Amma kuma kafin mu rufe ya kamata ka ɗan
Musamman masu yin alƙawarin aure, akwai abin da yake ban haushi. Ka wa mutum alƙawarin aure ba aurensa za ka yi ba, wannan abun ba shine ƙarshen yaudara kenan. Duk yaudarar da mutum zai yi miki ko duk yaudarar da za ki wa mutum, ba wacce ta fi ciwo kamar ka wa mutum alƙawarin zan aure ka ko zan aure ki, ka zo kuma ba auren nan za ka yi ba.
gaskiya. Kuma ana yi. Kuma ka san mu mata fa ba mu ɗauki muna ɗaukan alƙawari da muhimmanci.
Eh.
Musamman in wane miki alƙawarin aure. To kafin fa wannan ra'ayin naki ya sauyi, sai dai in kin samu wani saurayi kin fi kowa butulcewa.
Ƙwarai da gaske.
Ban gane ƙwarai da gaske ba.
To kin ga ba dan
Lokaci?
lokaci ba da na ɗan yi wani magana da ba dan ɗan abubuwa da aka samu ba, ni ma yanzu da ba mamaki da aure na har da ɗan yaro na ko guda ɗaya.
A to ai don haka na ɗan dawo da kai hanya.
To kin gani shi yasa duka
Amma kuma ka ɗauka lokaci ne, ita mace ba ta taɓa yaudarar namiji. Sai dai in Allah ya ba matarsa ba ce ba.
ku kawai ku yaudara taku da sauƙi, sai dai kawai abin da ake samu wani lokaci kuna da rashin fahimtar mutum ne.
Kaka ce haka.
Ki yadda mana.
Ni a wajena idan ka ja ƙafa dole wani zai janye. Ka gane Hausa?
Ba wai jan ƙafa ba, yanzu magana fa zan iya faɗan magana baki fahimce ni ba fa ta kawo rabuwa na ni da ke.
Sosai ma kuwa, ta ma fi tasiri a soyayya.
To kin gani? To ka tsaya ka fahimci mutum mana. Yanzu maganar da nake yi miki magana ce na faɗa, gaskiya ce kuma ba a son ta, amma kuma da rashin fahimta haka abin shi kenan ya rabu, kuma yanzu an dawo ana so a yi daga baya, ni ma kuma na yi nisa, ba zai yiwu ba.
Eh, to ai dama gaskiya ɗaci ne da ita. Kamar ya kayi nisa.
Eh mana.
A'a, shi yasa na dawo na ce maka idan soyayya gaskiya ce ba a taɓa janye ƙafa. Kai ko da a ƙauye take, ko da a birni take, ka shekara 10 ka je ka dawo, za ka je ka nemi true love ɗinka.
Kina ji? Ai shi yana wahala ka so mutum ka dawo ka daina son shi, musamman soyayya ta gaskiya. In dai ka so mutum da gaske zai wahala ka daina son shi daga baya. Sai dai idan laifin da ya yi maka ya kai iya matuƙa shine za ka iya cire sa a ranka ka daina son shi. Amma me sai dai ka danne sannan a ranka, ran naka yana so ka danne shi ya haƙura dolen dole eh.
Kai wa kanka mugunta kai. Na yadda ta wata ƙawata ta ce namiji fa mugu ne. To masu kallo, ba wai don hirar tamu ta zo ƙarshe ba ne ba, sai don wato lokaci da aka ɗibar wa shirin ya kamata lokaci yayi kai sallama da masu kallo, kuma muna godiya.
To assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Assalamu alaikum.
To masu kallon mu, kun dai ji yadda ta kaya da wannan matashi wanda ya kawo mana ziyara a filin namu na duniyar soyayya. Wanda ni Hafsat Ibrahim na shirya, hukumar gudanarwa ta gidan talabijin na Tozali ta sa haleka muku wannan shirin. Kuma a koda yaushe ƙofar mu a buɗe take ga duk wanda zai kawo gudunmuwarsa ga wannan shirin namu na duniyar soyayya. Soyayya fa gaskiya ce, ka yadda ko?
Soyayya gaskiya ce kuma akwai ta ƙarya.
To duka duka a nan za mu dakata a madadin shi bakon da ya kasance da ni a wannan zauren da kuma Zainuddin ya tace muku shirin ya zo muku ta akwatin talabijin da kuke kallo a halin yanzu. Ni Hafsat Ibrahim nake cewa ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryenmu, kuma ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta, inda za mu ci gaba da zaƙulo muku abubuwa masu muhimmanci, masu faɗakarwa kuma masu ilmantarwa, musamman ma masu tarihi a rayuwar wato Malam Bahaushe ko don gyara ga zamantakewar mu. Kuma kun ji wannan bakon namu ya amince da soyayya gaskiya ce, duk da dai ya ce a cikinta akwai ƙarya. Ni kuma har yanzu ina nan akan magana na cewa soyayya gaskiya ce, soyayya gaman jini ce, laifi ke sa a ce an fasa, amma in aka samu wato aka san haka za a dawo a daidaita. Ku tara da ni a wani makon, bisalam.
Kawai.